Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Likitan da ta duba ta ta kira shi a ofis, ya zauna yana kallon ta hankalin shi a tashe, yana jiran ta faɗa mai Fasilat ta yi miscarriage. Doctor ta ce, "Matarka is 3 weeks pregnant. Yana da kyau ka ɗaga mata ƙafa har zuwa lokacin da cikinta zai yi ƙwari. Yanzu she is safe. Mun ba ta drugs, bayan paying bills za ka iya ɗaukar ta ku tafi gida, amma fa ka kula sosai." Wani sanyin daɗi ya mamaye Aliyu, yana fara'a ya ce, "Thank you doctor, na gode." Ta yi murmushi ta ce, "A dai kula." Ta miƙa mai fefa. Ya tashi ya je ya yi paying, sannan ya shiga ɗakin da Fasilat ke kwance. Tana kwance har barci ya ɗauke ta, hannunta biyu a kan cikinta. Yana sakin murmushi ya ƙarasa ciki ya janye hannuwanta ya ɗora nashi a kai. Ya fara shafar cikin yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Ta buɗe ido tana kallon shi, suka haɗe ido, ya sakar mata murmushi. Ta mayar masa ta sauke numfashi. A hankali Aliyu ya ce, "Thank you." Ta harare shi ta turo baki, ya yi dariya ya kama ta ta tashi zaune. Yana murmushi ya ce, "Za ki iya tafiya?" Ta yi murmushi ta fara ƙoƙarin sauka ƙasa. Ya ce, "Bi a hankali heartbeat, akwai ajiya ta fa." Ta yi murmushi tana ganin ba zai fi ta farin ciki da cikin ba, ta miƙe tsaye ya sa mata takalma. Ya kama ta suka fita har bakin mota. Ya buɗe mata ta shiga, ya zagaya ya shiga ya tada suka nufi gida. Wata irin kula suke da cikin wasu irin wani irin kula suke da cikin, kowannensu na fatan fitowar shi lafiya. Dole Aliyu ya haƙura saboda a yanzun ya fi son haihuwa fiye da sex ɗin. Burin shi ya ga jinin shi a duniya. Cikin ya zo da wani irin laulayi, ba ta cin komai sai abu mai sanyi. Drinks, fura, yogurt, kunun aya, kunun zaƙi, zoɓo, kunun tsamiya da sauransu. Duk ta bi ta rame sai ta yi fayau. Ga shi ba ta son ko ƙamshin turare, ƙamshin man shafawarta kanshi ba ta so. Yana 3 months ta fara samun sauyi, tana samun sauƙi. Time ɗin ne ta fara cin abinci su ma irin na masu ciki. Kuma time ɗin cikin ya zo da son sex duk yadda take so. Sai dai Aliyu ya ɗan yi kaɗan saboda kar ya yi asarar bebin shi. Yau da safe Aliyu ya shirya zai fita shago, tana falo kwance idanunta lumshe. Ya fito, ta buɗe ido tana kallon shi tana jin desire, ya zo ya zauna a gefenta. Yana mata kallon ƙauna ya ce, "Heartbeat, ya jikinki?" Ta yi ƙaramin murmushi ta yi shiru, ya ce, "Kin ci komi? Wai me kike so ne?" Ta ce, "Tuwon dawa miyar kuka da yajin jego." Yana dariya ya ce, "Yajin ma sai na jego?" Ta harare shi. Ya yi murmushi ya ce, "Sorry, ko ina yake sai na nemo shi. Ai ba zama my princess za ta ci tuwo." Ya fito waya ya kira mama, ta ɗauka, ya gaida ta ya ce, "Mama, na ce jiya tuwon dawa kuka yi ko?" Ta ce, "I." Duk da ba shi aka yi ba da niyyar za ta girka. Ya ce, "Yauwa mama, akwai yajin jego?" Mama ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "I, akwai kowane iri." Ya yi dariya ya ce, "Ga nan zan zo na ɗauka, kar a sa mata man shanu." Amma ba ta ce da shi ba. Mama ta ce, "Sai ka zo." Ta kashe kiran ta tashi ta ɗora tuwon tunda ta gama gano Fasilat tana da ciki. Take murna, shi yasa take aika mata da kayan ƙwalamar masu ciki lokaci zuwa lokaci. Fasilat ta harare shi ta ce, "Sai ka faɗa mata nawa ne? Sai ka ce kai kake so." Ya yi murmushi ya ce, "Ta san komai ai, ran nan bayan kin je ta yi ta zuba addu'o'i." Fasilat ta yi murmushi tana tuno abubuwan da ake kawo mata, but bata kawo komai ba because dama can tana ɗan aiko mata da abubuwa. Aliyu ya miƙe tsaye sannan ya ce, "Ni me za ki dafa min?" Ta yi dariya ta kwantar da kai jikin kujera ta ce, "Ni mana, kullum a dafe nake amma kuma cin ya gagara." Ya yi dariya ya ce, "Na lura baby na yana son abun nan sosai. Ko gajiya ba ya yi." Ta ce, "Kuma sai gudun shi kake ba?" Ya ɗaura hannu kan cikin ya ce, "My blood, ka yi haƙuri, ina son lafiyarka. Ba na son wani abu ya same ka, I'm sorry." Ya kalli Fasilat suka yi dariya tare, ya kama lips ɗinta ya ɗan tsotsa sannan ya zare nashi ya ce, "Sai na dawo." Idanunta a lumshe ta ce, "Allah ya dawo min da kai lafiya." Ya fita ya nufi wurin aikin shi cikin farin ciki. Fasilat ta rungume cikin tana jin ƙaiƙayi a jikinta ta ce, "Ka ji abin da Abba ya ce ko? Ka bari ka ƙara ƙwari tukun, Abbanka jarumi ne sosai." Ta saki murmushi tana tuno baya. Bayan 6 months, da rana su Aisha na zaune suna lunch ta ji fitsari.
Ta tashi da ƙyar ta sauka ta shiga toilet ɗin falonsu. Tana tsugunawa Fahad ta fashe. Azabar ciwo ya taso mata ta fara ƙwalawa Fahad kira. "Yaya, yaya." Fahad ya ɗebo abinci zai kai baki ya saki spoon ɗin ya shiga toilet ɗin da gudu. Ganin halin da take ciki ya yi saurin komawa ya kira doctor da ke duba ta. Ya koma kanta ya riƙe ta tana ta nishi. Amir da Amira suka zaune suna kuka har likitan ta zo ta shiga ciki. Ganinta a toilet ya sa ta maida ta bedroom sannan ta fara taimaka mata. Fahad na gefe yana riƙe da hannunta. Ya kasa ko da motsi mai ƙarfi a gun yana ta addu'o'i a zuci. Cikin ƙanƙanin lokaci Aisha ta haifi kyakkyawar budurwa wacce ta kere ta kyau da komi, yarinyar gwanin sha'awa. Likitan ta kintsa su da ɗiyar. Fahad ya rungume ɗiyar yana ta kallo kamar ya maida ta ciki saboda so. Likitan ta yi musu bankwana ta tafi. Tana fita ta ga su twins na ta kuka, nanny ɗinsu na rarrashi. Tana farin ciki ta ce, "Kukan me kuke? Ku shiga ciki, mominku ta haifi baby girl." Suka kwasa a guje zuwa ɗakin suna murna suka shiga suka yi wurin Fahad suna kallon bebin. Yana murna ya ce, "Kun ga new babyn mu?" Amir na ganin bebin ya matsa gun Aisha ya saki kuka. Aisha na kwance tana gajiye ta riƙo shi ta ce, "Me Amir? Ba ka murna ne?" Yana kuka ya ce, "Sai ki haifo mace ki yi wa Amira ‘'yar uwa ni ni kaɗai." Suka yi dariya tare, ta rungume shi jikinta ta ce, "Sha kuruminka. Next time baby boy zan haifa, nai maka aboki." Ya yi murmushi yana turo baki. Amira kam sai washe baki take, ga ta ga ƙanwarta. Suna cikin haka Momi ta shigo gidan tana murna ta amshi ɗiyar tana ta sa albarka. Ta fara shirin wankansu. Da dare Aliyu na rungume da Fasilat suna bacci, Fasilat ta farka. Ta fara shafar shi, yanzu ita ta fi neman abin da kanta. Ga ciki ga kuma sabo. Aliyu ya buɗe ido ya kalle ta in cool ya ce, "Ki yi bacci heartbeat, ki huta." Yana jin tausayinta ta ce, "Ba na jin baccin hero, kai kaɗai nake buƙata." Ya kalli girman cikinta ya ce, "Tausayinki nake ji heartbeat, ki yi haƙuri har ki haihu." Ta turo baki tana shagwaɓa. Lokaci ɗaya ta fara jin ciwo mai raɗaɗi, ta fara ƙoƙarin kwanciya, shi kuma a time ɗin ma yake jin daɗinsa. Tana ta kuka amma shi ko kaɗan baya jin ta har sai da ya samu gamsuwa. Fasila ta jinkirta ta sauka a gadon tana nishi ta tsuguna ta riƙe ƙugu tana nishi tana kuka da zufa. Aliyu ya yo kanta da sauri yana rikice ya ce, "Mene ne, haihuwar ce?" Ta jinjina kai tana ƙara damƙe ƙugunta tana hawaye kamar zai kuka ya ce, "Sai da na ce ki haƙura kika ƙi. Sam ba kya tausayin kanki." Fasila ta yi ƙara ta ce, "Cikina." Ya tashi da sauri ya sa mata sutura ya kwashi kayan haihuwarta suka fita. Suna zuwa aka amshe ta suka shiga labour room da ita. Tana ta nishi, nurses na ƙoƙarin su. Aliyu yana ta kai kawo ya kasa zama wuri ɗaya, zufa na ta keto mai tsabar tashin hankali. Tana ta labour sai ana kiran asuba ta haihu. Ta sambaɗo kyakkyawar budurwarta ita ma mai kama da ita sak. Bayan an kimtsa ta suka fito sannan Aliyu ya samu damar shiga ciki. Bebinta na gefenta tana kallonta tana murmushi. Ya shigo ya zauna a gefe yana matuƙar farin ciki ya zuba wa bebin idanu. Yana jin kamar ya yi ta zunduma ihu don daɗi. Fasila ta kalle shi tana murmushi, ya saki murmushi mai kyau ya ɗauki bebin ya rungume yana ta kallon ta. Ya kalli Fasila ta ce, "She is your photocopy." Ta yi murmushin jin daɗi. Yana ƙara shigar da bebin a jikin shi ya ce, "Na gode sosai Fasilat da kika shigo cikin rayuwata, ga shi har kin haifa min baby. Ni ma yanzu ina da jini na a duniya, na gode sosai. Allah ya miki albarka ya bar mu tare har abada." Ta lumshe ido tana jin daɗi ta ce, "Amin my hero." Wata nurse ta shigo ɗakin duba su yana murmushi ya ce, "Hope komi dai lafiya lau?" Ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau, muna jira ta ƙara hutawa a sallame ku." Ya ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya. Ina ƙara godiya gare ka." Nurse ɗin ta juya ta fita. Fasila ta lumshe ido tana tuno haihuwarta ta farko, ta yi ƙaramin murmushi tana tuno ɗanta Nura da tsohon mijinta Nura. Aliyu na murna ya kira Mama ya faɗa mata, ya kira ya Umar ya faɗa mai haihuwar. Ba jimawa suka ƙaraso asibitin suka fara amsar bebin. Kowa na matuƙar farin ciki. Da rana aka sallame su suka koma gida, mutane suka fara zuwa ma Fasilat barka. Friend ɗinta kullum suna hanya, Zainab da take kusa tun da wuri take zuwa sai dare ta tafi.
Ranar daren suna Aliyu ya shigo ɗakin Fasila ta sha ƙunshi da kitso sai walƙiya take. Yana ta binta da kallon love. Ya ɗauki ɗiyar shi duk sanda ya kalle ta ba ƙaramin farin ciki yake tsintar kanshi a ciki ba. Fasilat na kallon shi da murmushi ta ce gobe suna, amma ban san sunan da ka sa mata ba. Ya yi murmushi ya ce wane suna kike so? Tana murmushi ta ce kowanne ka sa ya yi min. Ya sake yin murmushi ya ce ina tsananin son ki Heartbeat, tun kafin ki haihu ina da ƙudurin idan na samu mace zan sa mata suna Fasilat. Ba wani suna da nake ji yanzu yana sanyaya min zuciyata irin sunanki. Ina tsananin ƙaunarki sosai matata. Ta lumshe ido tana jin tsananin farin ciki ta tashi zaune ta kwantar da kai jikin kafaɗar shi. Tana kallon bebin da ta sauke ajiyar zuciya. Ta ce na gode sosai Hero, kullum ƙaunarka ƙara mamaye zuciyata take. Kana matuƙar kulawa da ni da nuna min soyayya. Kana duk ƙoƙarinka kana sa ni farin ciki, ban taɓa tunanin za ka sa sunana ba. Na gode sosai da sosai. Allah ya bar mu tare har aljanna. Ta rungume shi. Ya yi murmushi yana jin daɗi ya ce thank you. Ta ce to yanzu wane suna za a ringa kiranta? Ya yi dariya ya ce Fasilat mana. Don't you see yadda take tamkar Fasilat matata? Ba na son sauya mata suna, na fi so in ji ana kiranta da suna Fasilat my love. Fasila ta yi dariya tana kallon baby. Fasila ta ce ni dai na yi dacen miji mai so na sosai. Ya yi murmushi cikin zolaya ya ce duk da yana sa ciwon mara. Ta turo lips ta ce hakan na fi so. Ya juya yana kallon fuskarta ta ringa dariya. Tana jefa mai wani sassanyen kallo. Washe garin suna ɗiyar Fahad ta ci sunan Momi Amina, za su yi mata alkunya da Queen. Gidan su Fasilat kuwa bebin ta ci sunan mamarta kuma za a rinƙa ce mata Fasilat ba tare da alkunya ba. Fasilat ba ta koma wanka ba kasancewar ba haihuwar fari ba ce kuma ba wacce ke kula da ita, Aliyu shi ne ke ta hidima da su. Kwana 30 da haihuwa, da dare Aliyu na dawowa ya samu Little Fasilat na ta kuka. Ya amshe ta ya goya ta ya fara yawo da ita cikin ɗakin, ta yi tsit kuwa. Ta yi matuƙar haddace hannun babanta. Kan Fasilat na ciwo ta ce tun yanzu na lura yarinyar nan ta fi son ka. Tun ɗazun nake rarrashinta amma ta ƙi yin shiru. Na goya ta na ba ta nono daga ƙarshe ma ƙin amsa ta yi. Kaina sai ciwo yake min. Ya yi murmushi ya ce sorry. Ai biki iya kula da mu ba ne ba. Ta turo baki ta ce Fasilat fitina ne da ita wallahi. Yana goye da Fasilat ya zagaye hannun shi a bayanta ya ce sweetheart, ki rinƙa dauriya, mamanki na da dauriya sosai. Sai ta gano inda maganar shi ta dosa ta harare shi ta shige toilet. Tana fitowa ta samu har ya kwantar da Little Fasilat yana harhaɗa takardu. Ta zauna a gefen shi a hankali ta ce lafiya dai ko? Yana haɗa takardun shi ya ce kamfanin su Usman ne za su ɗauki ma'aikata. Shi ne ya ce na kawo nawa. Fasila ta yi tagumi tana kallon shi a hankali ta ce Aliyu, ni da kai mun zama ɗaya. Kullum raina yana zafi irin yadda kake gudun dukiyata. Ni a ganina komai nawa naka ne, naka kuma nawa ne. Yanzu in na mutu dukiyar dai taka ce da ɗiyarka. Amma ba ka kulawa da abin hannuna. Ina son ne maka kyauta amma ba ka so. Maimakon ka yi farin ciki sai dai ranka ya ɓaci. Ba na jin daɗi ko kaɗan. Ta ƙarashe kamar za ta yi kuka, ya tsaya yana kallon ta a hankali ya ce heartbeat ba haka ba ne. Na fi so in yi amfani da ƙarfina in samu gumina ya fi. Tana kallon shi ta ce saboda baka yarda da ni ba, saboda kana ganin wata rana zan maka gori ko kuma me? Ya ƙure ta da ido sannan ya ce me yasa za ki faɗi haka? Ni ba hakan ce manufata ba. Ta ce shi ne Aliyu, kana fakewa da mutane kawai, amma ba saboda mutane ba ne kake min haka. Ya yi shiru ya ci gaba da haɗa takardun shi, ta tashi ta je ta kwanta a kan bed tana hawaye. Ta yi haƙuri sosai, tana da duk abubuwan more rayuwa amma ta yi haƙurin zama da Aliyu a cikin ƙaramin gidan shi, inda ko mota dole ta haƙura da ita duk saboda soyayya, amma shi baya gani. Ya gama tattara takardun kenan ya ji shashshekar kukanta. Ya yi ƙaramin tsaki ran shi ba daɗi ya same ta kan bed ɗin. Ya jawo ta jikin shi ganin yadda take hawaye kamar famfo. Ya yi tsaki ya ce, me yasa kike ɓata ranki akan abin da bai kai ya kawo ba? Kin san ina son ki sosai. Ba na son ganin ɓacin ranki. Tana hawaye ta ce ba ka so na Aliyu. Idan kuma kana so na ka nuna min hakan in gani ba wai faɗa da baki ba. Maganarta ta sa shi murmusawa yanzu fa tana nuna cewa baya son ta duk yanda yake nuna mata soyayya zahiri da baɗini. In cool ya ce Fasilat, Wace irin soyayya kike so na nuna miki bayan duk wacce nake nuna miki? Ta ce ka daina gudun abin hannuna, ka ɗauka cewa komai nawa naka ne, abin da nake so kenan. Ya ce to ki yi haƙuri zan sauya, ki daina ɓata hawayenki. Ta tashi zaune tana kallon shi ta ce da gaske? Ya jinjina kai, ta yi ƙaramin murmushi ta tashi. Ta buɗe lokar gadonta ta ɗauko cek da biro. Ta rubuta miliyan 70. Yana ta kallonta ta dawo ta zauna tana riƙe da cek ɗin ta ce a ganina duk wani aiki da za ka yi yanzu ka fi ƙarfin shi. Don Allah ka amshi kuɗin nan, kyauta na baka saboda ka fi ƙarfinsu a gona, ka yi business ɗinka tunda kana son hakan. Aliyu ya amshi cek ɗin hannunta ya ga miliyoyin kuɗi, ya kalle ta ya ce me yasa za ki kwashe kuɗinki ki bani? Ki bar ni ni ma na nema da kaina. Ta marairaice ta ce don Allah ka amshe su. Hero, wallahi ban baka rabin kuɗin da ke hannuna ba. Duk wata kuɗi na shigo min, sukan daɗe ba su fita ba. Don Allah ka amsa idan har da gaske kana so na. Ya yi shiru yana tunani ta ce na roƙe ka don Allah kar ka maido min su. Ya yi shiru kamar ba zai magana ba sai can zuwa ta ji ya ce na gode sosai Fasilat. After all abin da kika min, har dukiyarki kin ɗauka kin bani. Tana matuƙar jin daɗi ta rungume shi ta ce na gode sosai Hero da ka amince. Na gode sosai. Ya yi murmushi ya zagaye ta da hannuwa kafin ya sauya salon rungumar. Tun da asuba suka haɗu da Usman, maimakon ya ba shi takardu ya faɗa mai, sai ya faɗa masa ya fasa neman aikin. Usman ya yi ya faɗa mai dalili ya ƙi haƙura. Bayan ya yi breakfast ya nufi wurin maman shi da ita kawai ya fi yin shawara. Suka gaisa ya faɗa mata kuɗin da Fasila ta ba shi. Ta yi shiru ta ce, da wata matar ka ce ta baka kuɗi, da zan ce ka mayar mata kuɗinta, amma bai kamata ka maida wa Fasilat ba saboda tana da hankali sosai. Kuma tana maka ladabi da biyayya, tana maka duk soyayya. Ba na tunanin ko da wata rana za ta goranta maka. Ni dai shawarata shi ne ka amshi kuɗin ka kama business ɗin da kake ganin ya dace da kai. Kan Aliyu a ƙasa ya ce to mama, duk yadda kika ce hakan za a yi. Mama ta ce Allah ya muku albarka, ya ƙara ba ku zaman lafiya, ya buɗa maka hanyoyin arziki. Ya ce amin mama. Ta yi murmushi ta ce ina Fasilat, tana nan tana rigima? Ya yi murmushi ya ce i, da zarar sun gama wankan za su zo. Ta yi murmushi ta ce Allah ya kai mu. Ya ce amin, sai na dawo. Ya tashi ya fita. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.